أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka a wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, kamar yadda na faɗa a cikin wannan tasha mai albarka, domin ci gaba da abubuwan da muka baro ko muka zama lokaci ya mana halin nasa a wancan sati da ya gabata. ‘Yan uwa, kamar yadda muke tunasarwa ne, mutanen ƙwarai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana shaida da cewa walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamu. Ba ma dogewa, ba za su doge akan ayyukan da ba daidai ba. Kenan za ka iya yin kuskure, amma dai kar ka zama mai dogewa akan laifinka, ka sani kuma amma kana ci gaba da yi. Saboda haka ‘yan uwa, wannan sati kamar yadda muka ɗauko akan baƙo, baƙi ko baƙo, musamman kuma baƙo na wa'yanda muke kiransu dangin abokan zama, dangin mazaje. To tunda dangin miji ne, sai a kira shi da duk sunan da aka ga dama. Ko kaka ne fa, sai ki ji an ce wai kafi babu kakan gurin uba. Komi dai an riga an sa wannan kuma wanda jahilci ne wasu abubuwan da muke furtawa da bakukunan. Idan na da can can sun tafi, yanzu kan ai akwai hasken musulunci. Wannan hasken musuluncin da ya zo mana, ilimin da ya zo mana, su fa bai je musu ba a wa'incan lokutan, amma kuma ayyukansu na nagarta ya fi namu a yanzu da mu muke da ilimi. To da haka ya kamata kuma mu gyaggyara wasu kurakuran da lokacin ilimin bai same mu ba muke yi. To sai mu haƙure kuma yanzu mu dawo mu koma kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi mana tunasarwa kuma ya mana gargaɗi, ko ba komi domin mu tsira da rabon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufe mu da samu a kiyama. A wancan ranar mun tsaya ne akan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baƙo, kuma baƙon da yake gwada yana jin yunwa, cikin wahalce a wahalce yake, ya kuma aika wa ɗaya daga cikin matayensa kenan sallallahu alaihi wasallam, yana tambayanta ko da wani abu. Gaba ɗaya gaba ɗayansu suka ce kowannensu ba su da komai sai dai ruwa. Har ya yi cewa wayanda suke tare da shi, sahabbai saura, ko akwai wanda zai baƙunci ya riƙe mun baƙona a wannan daren, Allah ya masa rahama. Wani mutum kuma zumbur ya miƙe domin ya kwashi wannan falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam da rahamar da Allah ya ce zai masa. Da haka sai ya ce, ni ne zan tafi da shi ya Rasulallah. Kuma har ya kai ga sun tafi.
Shi ma kuma abin mamaki, ya je gidan, sai ya je samu iyalin tasa, ya tambaye ta ko da ɗan wani abu, sai ta ce babu abin da ya saura sai waɗanda yaran za su taɓa da daddaren kenan. Sai ya ce, to ki musu dabara, kamar ki hilace su, ki san yadda za ki rarrashe su har su kwanta su yi wannan baccin, saboda muna tafe da bakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ita bata ce to yanzu yaran ya kenan kake so a yi da su in suka farka cikin dare fa, in mene mene da wane wane ya samu? To yanzu inda shi ɗin ne tukunna gidansa babu, ya za ku yi da su ɗin? Duk ba ta yi wannan ba, saboda ita ta tabbatar da cewa da gaske ne addinin suna yi da gaske. Amma mu kuma yanzu muna yi, amma kuma ba mu da yaƙini, kamar yadda manzan Allah ya ce da kowane ɗayan ku dai dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro da shi, wallahi da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ta fita cikin gidanta cikinta a wofe ba komi, kuma ta yi yammaci ta dawo ɗim ta cika cikinta. Wa yake bata? Allah. To amma mu kuma sai kana ga kamar tattali da wayo, tattali da wayo shine zai ajiye maka, ba zai taɓa ajiyewa ba. In ka bayar ma shine hanyar zai sake buɗuwa maka. Kana bayarwa Allah yana baka, kana bayarwa Allah yana baka. To wannan shine abin da muka kasa ganewa. Sai kaga kamar wannan ɗan tsimi da dabaran da kake yi ɗin shine zai taimake ka. Ko abu ne aka zo aka baka aka ce ga ₦1000, wallahi shedan sai ya kawo maka lissafi ya fi dubu kuma. Ba ma wai dubun ba, ba lissafin ya fi na ₦1000 ba, a'a, lissafin ma da dai kirkiro maka sai ya fi na dubu. Saboda me? Saboda kar ka ba ma kowa ko sisi ma. Ko abincin ka dafa ma ya ga alkawarin talaucin nan da yake maka. To yanzu in ka bayar, in an jima kuma yaranka suka ji yunwa, ko kuma in abu kaza ya kaza, sai kaga kana kyashin ba za ka iya bayarwa ba. Amma ita duk bata yi haka ba, bata ce a'a rufin menene menene kyautan koma bayan gida ka yi kuka, a'a, duk bata yi wannan ba. Sai ta lallashi yaranta. Bayan ta lallashe su sai suka yi bacci. Ita kuma sai ta ɗauko wannan abin da ya rage ɗin, kuma sai ya ce mata, to fa in kika zo ki yi ƙoƙari ki ga kin kashe fitilan ɗakin nan, saboda kar baƙon ya gane ba abincin da ke ci ba, tunda dai wannan abincin da na yara kan ai ba dai ishe shi har ya ishi baƙo ba. Amma duk da haka matan ta yi dabaran da sai da ta tunkuɗa fitila ya mutu, kuma ita kuma ya zo baƙo yana cin abinci, sai da ya ci abinci. Kuma ka san albarka, Allah zai albarkace shi da komi ƙarancin abin da ko niyansu Allah ya duba, Allah zai musu albarka, sai abincin ya wadace shi, ya ƙoshi, ya ji ya ƙoshi. Da asuba bawan Allah ya sammako zuwa masallaci, shine manzon Allah ya ce, ya kuka yi da baƙonku? Allah yana mamakin abin da kuka sana'anta jiya. Malamai suka ce shine dalilin saukan wannan ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, wa yu'siruna ala anfusihim, suna fifita kawunansu kenan, suna fifita kawunansu su ‘yan uwansu muminai akan ‘yan uwa. Ke ma yanzu ɗan uwan mijinki ba ɗan uwanki ba ne? Ki bashi ya ci, ki ɗauki nasa wancan ma ki bayar, Allah zai kawo muku wani mafita. Ko ƙura aka zo muku da ya tsile, in Allah yadda sai ki ga kin tashi ragau, baki samu wani matsala ba, kuma baki ci komin ba, ruwa kawai kika sha, sai kuma Allah ya sa miki albarka a cikin ruwan da kika sha, ya fi ma abin da kika ci. Kar ki damu da cewa abinci sai ka ci ka ƙoshi. Dama ke Allah bai halicce ki don ki ci ki ƙoshi ba, ya halicce ki ne Domin ki ɗan ci abin da zai tsai da ƙashin bayan ki dan bautar Allah ke tafi daidai, saboda yunwa ba zai yi ki ibada mai kyau ba. Shi yasa Annabi ya ce babu sallah ma ga wanda aka halatto da abinci. Yana jin ƙanshin abinci, yana tunanin daɗin abinci, kuma yana yi yana tunanin sallah bai yi ba, ya ci abincinsa tukunna a nitse sai ya tashi ya yi sallansa. To ke kuma ba babu ne abincin, to ya kenan zaki kenan? In kika dogara ga Allah, haƙiƙanin dogaro da shi, na tabbatar da za ki samu mafita. Kar ki damu da cewa su ba sa bayarwa, su naku suke ƙoƙarin su abin nan, su mene mene mene, su waye waye. Wannan ko a cikin zuriyarki da danginki sai an samu wani duk ƙoƙarinki da kike yi ba zai taɓa ganin ƙoƙarinki ba, bai ma san kina yi ba. Asali ma yana jin takaicinki, ji yake kamar ma kuma zuriyanki ne. Kin ga ina dangin miji ne sai a ce dama da su rina ayi kaza kaza kaza. To wannan fa zuriyanki ne. Wani abin mamakin ma a samu uban ku ɗaya ne ko uwa ɗaya uba ɗaya. Ana samun irin wa'annan ɗaiɗaiku a cikin al'umma. Duk abin da za ki yi na alkhairi shi ba zai taɓa ce miki kaza ba, don baya so, ko yana takaici da Allah me yasa abin ya faru ne hakan, ko yaya ne, oho, ko hasada ne in yayi yawa, sai Allahu dai. To ina faɗan wannan sabida ki gane ba wai a dangin maza ne kawai ba, kowane gida da irin nasu matsalolin da ake samu, kuma jarabawa ne Allah ya. Amma in Allah ya jarrabe ki da irin haka sai kika yi juriya, kika yi dauriya, ba kan dangin miji ba, akan kowa ma. Ai duk ɗan uwanki musulmi musulmi ne, kuma yana da hakki a kanki na ki kyautata masa, ko ki faɗa masa mai daɗi, ko ki bashi, ko ki kaza, ko ki kaza. Duk gashi nan yadda musulunci ya zana kowa ma, in dai har musulmi ne. Kai ko arne ne idan yana makotaka da ke, an ce akwai hakkin da zaki bashi. To ballantana wannan fa shine mahaifin 'ya'yanki wata rana. Idan baban baya nan, ai ana ado ne da dangin su iyaye mazan, ba da na iyaye mata ake yi ba. In kin ji an kira iyaye kawunai, sai a ce kawu ba dangi ba ne, sai yan uba, sai dai in dangin uba sun ƙare. Ka haɗu da kawunka a kasuwa, ka ci ka ƙoshi, ka yi tilkaman ka haɗu da kawu a kasuwa. Wannan kawai yana gwada ƙaraba na zumunci. Suna daga cikin mutanen da suke jajircewa wajen su ga sun taimaka ma dangin 'yar uwansu, 'ya'yan 'yan uwansu. Da gaske kuma haka ne wannan kan. Ko su ma wa'incan ɗin sabida abin da aka faɗa ne ya bibbi su, wallahu a'lamu, a ce gadara kaman ƙashin kaza. To Allah da ya kyauta. 'Yar uwa ta yi abin da ta yi, kuma har Allah ya saukar, ya yi mamaki, kuma ya saukar da aya domin abin da suka yi. Ke ma ki zama wanda za ki riƙa fifita danginki ko dangin mijinki a karan kanki. Kina da buƙata, amma ki bayar, Allah zai mayar miki da mafi alkhairin abin da kika rasa da yardar Allah. Darasinmu na gaba shine yanda ake fuskantar warware matsaloli. Matsala ai ko hacce da haƙori ma ana samu. To ita matsala ko mishkila, in ji Balarabe ya ce mafi mishkil, to ba mishkila ne babu ba, akwai mishkiloli, amma hanyar da za a warware ta shi ɗin ne dai wasu ko dai ba su santa ba, ko kuma ba su yi zarfin tunani a kai ba. Ko yaya nema fitina duk yanda take, a yi rikici ko mishkila duk yanda take, duk yanda girmanta ya kai da yanda ɗaukakan matsayin fitinan ya kai, wallahi tana da matsaya. Akwai yadda za a yi a warware ta. A kowane irin ɓangare za a iya warware wannan matsala. Kullum kamar abin da nake faɗa, a matsayinki na 'yar uwa wanda ke ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yi ki a matsayin mai kwantar wa mijinki da hankali, ba mijinki kaɗai ba fa, ke ce Masdarin al'ummar ki ma gaba ɗaya, kowa kanki yake dosowa yayin da ake so a samu wani abu ko a samu wani warwarewa ko ma me. Saboda me? Saboda ke ce kike da masaniya ko kuma dabarbaru da zaki dan shawo kan duka ɓangarorin da ake zaune. Saboda ke in aka zo ba za ki ɗaga naki ba. To idan kuwa har haka ne, to wajibinki ne ki gane cewa musulunci ya zaɓe ki ne, bai yi ki haka kawai ya bar ki haka kawai ba. Ki iya bakin ƙoƙarinki ki ga mishkila na gidan aure babu mai iya warware miki shi. Shi yasa musulunci ya ce ma kar ki yi auren har sai kin san menene hukuncin Allah akan ɓangaren auren da zaki. Saboda zaki je ne ki yi tarayya da wasu mutane, da ki gogayya da wasu jama'an da ɗabi'unku daban-daban ne, halayyanku daban-daban ne, ra'ayoyinku ma mabambanta juna ne. To idan ke da shi kun zama ɗaya, sauran mutanen da suke mu'amala da ke a gari, a 'yan uwansa ko a maƙotanku ko yaya ne, to ya kike so su kuma ki da su? Shi yasa malam mai ahadari ya ce bai halatta ga kowane musulmi bai aikata kowane irin aiki sai ya san me hukuncin Allah a dangane da wannan aikin da zai yi. Ki sani yar uwa, aure yana daga cikin abin da yake wajibi ne, dole ne sai kin fahimce shi, saboda shi rayuwar aure tabbas akwai mishkiloli a cikinsa. To idan baki san mishkila ba, ta yaya za ki fara maganin mishkilanki? Wuri ne fa waɗanda babu yanda kika iya, mutanenki za su je ne kamar yanzu kin fada wani ruwa ne da babu gaba babu baya, kuma babu wanda zai ceto ki. Iyayenki ba za su iya ba, yan uwa ko abokan arziki duka ba za su iya ba. Ke kaɗanki ne ake so ki yi tambal-tambal ɗinki. In da ki kira Habu sau 100 ma ki kira shi, ko dai shi ruwan ya kashe ki ko kuma ki iya iyo ki fito. Ma'ana ko dai ki san menene dokokin Allah a cikin rayuwar aurenki, ki san yadda za ki tsiratar da kanki, saboda me? Shi ne kika tsere ma rayuwar azaba a lahira. Domin duk abin da ake a duniya, yar uwa, ai duk mai sauƙi ne wannan. Duk cakwakiyan da aka ebo tana da sauƙi, na lahiran ita ce. To kuma dama a duniyan nan ne za ki nemi lahiran ai. Idan baki neme ta a duniya ba, kina so ne ki je kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'inda ba su yi suke da munafunci ne ko me, iktabis min nurikum, suke cewa ku ɗan san mana hasken ku. Mala'iku kuma su ce ku koma ku nemo haske, ba duniya za a dawo ba, sai kuma a buga katanga a tsakaninsu. Saboda haka ya ke uwa, a nan ne komi, a nan ne, a nan za ki iya bakin ƙoƙarinki ki gano menene. Na farko dai ki sani cewa shi ɗa namiji yana da irin nasa abin da ya keɓance shi, ke ma kuma kina da irin naki abin da ya keɓance ki. Abin da ya keɓance shi nan shi ne za ki gano akwai lokacin da yadda kika san wani birkitacce haka suke zama. A daidai wannan lokacin kuma in kika yi magana komi ma zai iya faruwa. To idan kika gane wannan, in dai har son zaman lafiya kike yi tsakani da Allah, ai ba za ki yi magana a wannan daidai lokacin ba. Kuma ko da shi ya hauro, ke kuma sai ki danna naki, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da ranki, duk yanda zuciyanki yake tafarfasa yake bubbuga, domin a daidai lokacin shi kuma Iblis zai taso miki. Ke kika ga dama, ke kika so. Ba sai ka ce wani tsohon ki dai zauna yana miki kaza, ai yafi tsohon ki yar uwa, wallahi yafi tsohon ki a daidai dai wannan matsayin. Ba a ce ki nemi aljannan ki a ƙasan tsohon ki ba, an ce ki nema ne a ƙasan shi. To ashe ko yafi tsohon ki a daidai wannan matsayin. Iyaye suna da daraja.
Suna da girman daraja saboda sun ɗauki ɗawainiyanki da komai. Amma a mu mata an ce wanda ya fi girman daraja a wurinka shine mijinka, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya tambaye shi, ya Rasulallah, mafi girman hakki a kaina? Sai ya ce masa mamanka, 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 har sau uku. Wannan ɗanki kenan, shi ne zai nemi wannan daga gare ki. Amma ke kuma da kika je gidan wani, to ke kuma wata ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me ya ce mata? Sai ya ce mata aina anti minhu. Ta ce ita 100% ko iya bakin ƙoƙarinta tana yi domin ta ga ta kuɓuta daga hakkokinsa, kamar dai babu dai wani abin da sai dai abin da ba a rasa ba. Amma mai Annabi ya ce? Ya ce to ki dube dai zuwa gare shi, shi ɗin shi ne aljannanki kuma shi ne wutanki. Ko da ake kike cewa Hausawa suke cewa miji goma ba uba goma ba ne, ana sauya miji amma ba a sauya baba. To shi kuma Allah da ya halicce ki shine faɗa miki hakan ta hanyar annabinsa, ya ce miji ya fi babanki goman ma. To me kike nema kuma? Me kike so ki ji? Kawai saboda in naki shedanin ya matso zuciyarki, sai ya gwada miki duk duniyan nan, in ma gabas da yamma za ta haɗu, yaushe ma gabas da yamma za ta iya haɗuwa domin ki, yar uwa? Akan me za ta haɗu? To wanda suka fi ka taurin kai da iblisanci ma gabas da yamma ba su haɗu a kansa ba, balle kai ƙaramin alhaki. Saboda haka yar uwa, muna nan akan hadisinmu, ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Kar ki damu da duk abin da zuciya za ta saƙa miki, domin ita takan sa ki tsalle ɗaya ne kikif ki faɗa ramin da kin yi har abada ma wani ba za ki iya fitowa ba, ba za ma ki fito ba ne kawai, sai dai a bi ki da ƙasa gurin. To da haka yar uwa, ki gane cewa shi mishkila ko ta yaya yake, ki gano menene abin da ya kawo wannan matsayi ɗin. Me ki sani cewa kyan mace ko dukiyanta ko kuma nasaban da take da shi ko iya girkinta ko ma me take gadara da shi, wallahi ba su ne suke kawo arzikin rayuwar auratayya ba, ba su ba ne. Saboda shi rayuwar aure, kamar yadda dattijuwa ta faɗa, ko ba komi ke ne aljannan gidanki kuma ke ne wutan gidanki. In kina so a yi zaman lafiya, kin san hanyoyin komi na siyasa da lallaɓi da kalallamewa da kowace da komi ma ana daka miki tsawon ma, amma kina yi kina fari kina shewa. Allah da ya huci zuciyanka, ni ban ce haka ba dan Allah, amma kina ji a zuciyanki kaman ki kife shi da mari, amma saboda siyasa sai kika danne. Idan kuma bala'in ne ma, kamar yadda ta ce, nan kin zama aljanna ma abuciyar inuwa, can kuma kin zame masa wuta mai tartsatsin bala'i. To duka yana hannun ya mace ne. Saboda haka idan muka kalli wannan, mata mu ɗin ne dai, mu ne. In aka samu hargitsi da harigido da meye, wallahi duk mace ne. Ni ba na jin ma wani abu a zuciya na wani a ce wai ba mace ita ne take sawa. Saboda ko sata ya je ko me, ina je ya fita ne domin ya rufa miki asiri, wai ya kawo miki ya burge ki. Duk ba hakan ba ne? Ko da ki ce ai bai kawo ba ke kika sa shi ba, amma wani shi ba wai yana ce ke kika sa shi ba, shi yana ci da biron ne domin ki aiki ji daɗi, ko ba haka ba ne? Saboda haka ya ke yar uwa, Hanya ɗaya da ake samun kwanciyar hankali a rayuwar aure shine duk lokacin da ka ga namiji ya fusata, to kai ka kwantar da naka fusatan, duk yanda fusatan ka ya kasance, sai a samu sauƙi a gurin. ‘Yar uwa, mun ɗauko wannan bayani kuma lokaci ya mana halin nasa. Fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala in ya ƙaddara haɗuwanmu, to Allah ya ƙaddara mu cikin alkhairinsa, mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya ba mu ikon aikata abin da muke faɗa da bakunanmu. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu ikon aiki gwargwadon hali. Ba za mu iya duka ba, amma Allah ya taimake mu mu rarrage. A ƙuli ƙauli haza wa astaghfirullahu alazim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu.